Matar aure ce, mijinta bai bata abinci. To a dalilin haka sai tana fita ba da izinin shi ba, tana zuwa tana dan aikata hakan nan ko in su sana'o'i don samu abin da za ta sa a jikinta. To shine take so ta san wannan fitan da take yi ba da izinin mijinta ba akwai laifi?
To, zama a gidan miji shari'a ne, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliya. Kuma mutum ya nemi abinci wajibi ne. Don ba ya halatta mutum ya halaka kansa ba. Wanda ya ajiye ta ya ƙi bata, kuma bata da mai bata, in ta zauna yunwa ya kashe ta, kuma ba yarda da wannan ba. To ana ce mashi irtika ba khabin lararai ne. Idan cuta biyu suka haɗu, ka ɗauki mafi sauƙi. Misali, kaga a shari'a shan giya haramun ne. Amma idan mutum ya ci ƙashi ya makare shi a wuya, sai aka ce ya sha giya. Ya sha giya don giya yana buɗe makogwaro don ƙashin ya faɗa. Ba wai giyan ta halatta ba ne, giyan tana nan a haram, amma kuma in ya bar ƙashin zai kashe kanshi. To kisan kai ya fi shan giya haramci.
Tsanani, na'am.
To saboda haka zai sha giyan, wannan lokacin zai ta halatta mashi laluratan yadda khafu ahlul. To haka nan ita matan, in ta zauna ɗakin mijinta ta mutu ko ciwo mara kyau ya kama ta, to ita ma sai ta fita. Ba wai ba fitan ya halatta ba ne, sai ta fita ta nemo abinci don bai halatta ta zauna ta kashe kanta ba.
Na'am. To wannan kenan.